KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Kaga wannan na nuni da cewa ashe ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma bisa ga ayyukan da Hisba ke yi, waɗanda suka ƙunshi ganin an zauna lahiya, kare fitinu, rigingimu, shaye-shaye da duk wani abu da zai ɓata al'umma da kuma zai ɓata al'ada kuma ya ɓata wato da ɗabi'a ta addini, wa 'yan Hisba na ƙoƙari su ga cewa sun magance ta. Kuma alhamdulillah, Allah ya ƙaddari da wannan an samu sauƙi cikin al'amura. Don haka sai mai girma gwamna, da kwamiti ne, sai ya mai da shi board gaba ɗaya mai cin gashin kanshi, kuma aka yi gazetting ɗin shi. Sannan duk boards boards ɗinmu da ba su aiki, sanadiyar wato himmar mai girma gwamna, su ma duk an farfaɗo da su, kuma an yi masu membobi, preaching board, zakat board da sauransu, kuma kowa na nan na aiki. Kwanakin ga idan ba mu manta ba, sun yi ta rabon zakka da kuma tallafi da suke samu daga wuri-wuri. Ɗaya daga cikin rabon da suka yi ma shine zakkar da mai girma gwamna ya bayar ta miliyan 30, sannan da zakkar da former governor wato Aliyu ya bayar shi ma, da kuma da dama daga cikin mutane waɗanda suka ba da wani abu zuwa gare su, har da mai girma gwamna wanda ya gabata, wato Senator Atiku Abubakar. Sannan da mai gishiri da sauransu, duk suna ba da zakka kuma ana raba, kuma in an tashi gaba ga jama'a ake yi, kowa ya gani ya ga adalcin da aka yi. Mun kuma samu tallafi daga wurare da yawa: Qatar Foundation, WAMY, wato World Association na Muslim Youth. Mun samu tallafi daga kuma wani abun ga na Turkey, su kuma suna kawo tallafi na abinci da bisashe a yanka musamman lokacin sallah da sauransu, don gidaje da ba su da ƙarfin sayan bisa ta yin layya, in an yanka sai a rarraba ire-iren waɗannan gidaje, kowa dai ya san ya ɗan samu abin da ya yi. Bayan wannan, in mun diba za mu ga akwai abubuwa kuma na ci gaba da yawa da aka samu sanadiyar wannan ma'aikata ɗin. Mai girma gwamna tun da ya hau ya ce ya san akwai waɗanda suke mabukata, waɗanda in sun kai azumi ba su samun abin da suke buɗe baki da shi. Ya ce a buɗe santoci, wurare da za a rinka ciyar da waɗanda suka yi azumi. Kuma kamar yadda aka gani wanga azumi da ya gabata, kowace local government muna da aƙalla center guda shidda. Sannan manyan nan Birnin Kebbi kuma muna da center guda 15. Sannan jami'o'inmu, manyan makarantunmu duka muna da center center ciki domin a ciyar da waɗanda suka yi azumi kuma suke da rauni na rashin samun abin da suka ci. In mun diba tallafi da ake gehen addini, akwai irin tallafin da ake yi ma duk waɗanda suka je hajji. Don haka gwamna ya nuna ba cewa wai waɗanda a gida cikin jiha ɗaya ne yake taimakawa ba, a'a, har da 'yan jihar shi da suka fita ƙasar waje. Wanda duk ya je hajji ya san irin tallafin da ake yi, ciyar da mutane da sahe da dare, don da rana mafi yawan lokuta mutane na harami. Sannan kuma biya masu kuɗin hadaya. Ragon hadaya aƙalla komin ƙanƙantar shi yana da wuya ya kasa riyal 400. Wasu suna kai riyal 600, 650, 700 da sauransu. To gwamna ya ɗauke ma kowa da ya je hajji.
Wagga shekara da ta gabata da waccan shekara, kuma ya yi alkawari cewa matsawar yana gwamna na wannan jiha, mahajjaci ba zai sake yin hadaya da ɗan guzurin da aka ba shi ba.
Alhamdulillah.
Shi ke biya. Sannan in mun diba bayan haka nan kuma, ana ƙara ƙarfafa alhazai wurin ba su wani ƙarin tallafi. Don wagga shekara ina ganin mafi yawan alhazai sun samu aƙalla riyal 500, wanda in ka kwatanta da kuɗin naira kusan kaɗan ya rage ma kuma ya kai 240,000 kusan haka.
Alhamdulillahi, Honorable, mun ji za mu ce mai girma gwamnan jihar Kebbi ya iya ƙoƙari ne na ɓangaren addinin Musulunci. To bari mu ji su kuma ɓangaren addinin da ya shafi ɓangaren addinin Christian. Wani irin gudunmawa su kuma suke samu, tun da ministry ɗin taka ta kasance duka kowa da kowa, ta ƙunshi kowa gaba ɗaya?
Na farko dai kaga shi al'amari na wanda kake mu'amala da shi, akwai buƙatar samun tabbacin sakin fuska gare shi. Don sakin fuska shi zai sa kowa ya ji farin ciki, kuma kowa ya iya fuskantar shi, sannan kowa ya iya kai koken shi. To mai girma gwamna mutum ne wanda ba wai waɗanda an malamai na Musulmi ba, ya ba shugabannin Kiristoci dama cewa lokacin da duk suke son ganin shi, ƙofofin shi buɗe suke, suna iya zuwa su tattauna da shi da sauransu. Kuma cikin ɗaya daga cikin waɗannan zuwan da suke wurin shi, ba lallai ne sai da ni ba, amma dai wannan zuwa da suka yi ina nan, kuma an gayyato ni cewa ni ma in zo, mai girma gwamna zai tarbe su. To lokacin da suka je sun gabatar da ƙorafe-ƙorafe na halayen da suke ciki. Daga cikin ƙorafe-ƙorafen da suka gabatar shine yanzu sun yi shekaru ba a barin kowane mutum ɗan jihar Kebbi ya je hajjinsu, pilgrimage ɗinsu da suke zuwa Jerusalem. Mai girma gwamna ya tambaya mi a dalili, suka ce yanzu kusan shekara 8 ko abin da yake kusa ga haka nan babu mai zuwa, saboda ana bin Pilgrims Welfare Agency ɗinsu, suna bin jihar Kebbi miliyan 18,000.
To fa.
So shi ne sai mai girma gwamna ya ce wannan shi a dalilin da ya sa aka ce an hana su. Suka ce, ya ce to insha Allah kahin ku hita nan za a ba ku kuɗin nan, ku je ku biya bashin da ake bin ku, kuma ku samu walwala kamar yadda saura ke samu. Kuma sun nuna gayar farin ciki, don ka kawo koke yanzu ga sannan a ce ma za a yi, kuma ba wai nan da wata guda, nan da kwana 2, nan da awa kaza ba, a'a, kafin su hita wannan wurin sai da aka ba da wannan kuɗi.
Gaskiya ne.
Sannan sun kuma kai mai koke wannan ziyarar cewa suna fama da matsala ta wurin binne matattunsu. Dama in mun sani wuri guda ne a gare su nan kusa ga Difri na da roundabout ɗin hita garin Birnin Kebbi zuwa Jega. So suka ce wurin ya cika. Yanzu in sun wani ya mutu daga cikinsu waɗanda ba lallai ne a kai su garinsu ba, so sai an je Jega, kuma can Jega ɗin sun fara samun ƙalubale. Nan take ya umarci Ministry ta Lands cewa ta nemi wuri a ba su inda za su rinka binne matacinsu. Kuma ina tabbatar ma ba wai batun an ba su wuri ba, har da certificate of occupancy na wurin an ba su.
Na tabbacin cewa ya zama nasu har abada.
Ya zama nasu, eh. Sannan kuma mai girma gwamna ya yi alƙawalin insha Allah zai bi hanyoyin da zai gewaye masu wannan wuri ɗin ya zama huruminsu da kanshi. To kaga iyaka adalci. Sannan daga cikin koken da suka yi kuma, sun ba da koken cewa suna da sakatariya da suka fara gina, sun cimma inda sun kasa ci gaba. Sai ya umarci sakataren gwamnati cewa ya dibi yadda sakatariyar ɗin take, kuma ya dibi shawarar da ya kamata ya ba mai girma gwamna. Sakataren gwamnati mun yi magana da shi, har na je ya tura ni, na je na ga wurin tare da shi chairman ɗin nasu, kuma da tunanin cewa za a ɗauki mataki a ga cewa a ga abin da za a iya yi gare su. So kun ga wannan na nuni da cewa adalci mai girma gwamna wato ya abun ga. Kuma ko da muke magana da shi ya ce su kansu 'yan ƙasa ne, 'yan jiha ne, sannan suna da wakilai, don haka ya kamata su ma a dibi al'amuransu. Kuma wannan ya jawo ya ce to zai Ba da SA mai kula da al'amura na addinin Kiristanci, kuma an yi SA na Christian Affairs. Sannan kuma ya ba da mukamai na SA SA da dama gare su. Wannan na nuni da cewa gwargwado mutum ne wanda ke ƙoƙarin kawo kowa kusa gare shi da kuma hitan ma kowa da hakkin shi, wanda alkawali ne kuma abu ne da Allah zai tambaye shi game da shi gobe kiyama.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.